Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. To, da zafi zafin su. Ah, gashi nan fa new set. Yawwa, kuna ina masu neman gyaran fata? Kuna ina? Hasken fata kike nema? Glowing kike nema? A'a, shining kike so fata ki ta dinga yi? Ba tare kuma da kin yi bleaching ba, wannan set ɗin naki ne. Wannan dai set ɗin da kuke gani duniya ne, in dai wajen gyaran fata ne. Ina masu cewa suna son fatan su ya zama kalan nawa, to ku zo ku yi amfani da set ɗin da nake amfani da shi. Yawwa, gashi na skin lightening and glow. Wannan set ɗin yana sa laushin fata, yana sa glowing, sannan yana sa haske. Ina wa'inda ba sa so su yi haske irin hasken nan sosai, suna son dai fatan su ya zama jikidin madara, to wannan set ɗin naku ne. Haka zalika ina wa'inda suke farare ne amma kuma fatan nasu ya ɗan yi samu matsala, sannan kuma ba sa so su ƙara fari akan farin su, to wannan set ɗin naku ne. Yawwa, farare za su iya amfani da shi domin gyara fatan su ya dawo ainihin kalan farin su. Haka zalika mai buƙatar fata ta ɗan haska za ki iya amfani da shi, sannan ba shi da wani illa, ko da kin daina amfani da shi ba ki da matsala. Saboda kusan kayan Sidrehan Beauty is natural. Ga kuma number wayan mu, don haka ki garzayo domin ki samu naki. Kar ku manta, Saudiya ko Najeriya, a duk inda kuke za ku iya samun kayan mu, za a yi miki delivery har ƙofar gida insha Allah a duk inda kike. Sidrehan Beauty ta ku.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu, kashi na 85. Iya ƙoƙari Hamadu yayi akan mantawa da duk wani abu da Asal ta aikata, amma bakin alƙalami ya riga ya bushe. Lokuta da dama abubuwan da ta aikata masa suna dawowa zuciyarsa. Ita kanta a dole take ƙoƙari take rintsa idanuwanta ta kawar da kanta daga wasu abubuwan da yake aikatawa. Na nake da miji, na nake da 'ya'ya, kuma take da goyon bayan uban miji da masarauta ma baki ɗaya. Gimbiya Bilkis ta dinga zuga ta akan lalle ta haƙura da auren nan, amma Asal ta ce ba za ta haƙura ba. Wata ran Mahmud ya kawo musu ziyara tare da matarsa, ana falo suna hira. Yake ba Mahmudu labarin daren da aka sha da Nana akan raba ta da Kaisar. Mahmudu ya hau dariya ya ce, "Wasu wasu fa Gimbiya akwai daro, wanda ita wa yake fatan tarayya da aljani?" Hamudu ya dariya ya ce, "Mahmudu sabo turken wawa. Ita idan ka lura da ita ne, gaba ɗaya rayuwarta ba ta da damuwa, kuma tana da matsanancin tausayi. Amma aljanin nan ya azabtar da ita. Ni kuma ga mahaifinsa na gana min azaba. Wallahi yarinyar nan Allah ne yake kare ta, da wata ce tsaf za ta haukace. Saboda azaba har a zahiri muke ganin su. Na zo da muka koma buɗe hannuna na dama ya shanye, bakina ya koma gefe. Ni kaɗai na san azabar da nake sha. Ga laulayi tana yi, ga jinya ta. Idan na fita daga hankalina ne yunƙurin kashe ta, sai na dawo hayyacina sai na ga abin kamar a mafarki. Duk inda zan kwatanta maka azabar da muka sha, mutum sai dai ya ji kamar labari. Saboda jarabar Kaisar da babansa aka tashe mu daga wani gida da muka zauna, aka ce mai ya ci. Amma sau ɗaya Azumi ba ta taɓa nuna min fuskarta za ta rabu da ni ba. Saboda ta yi imanin idan ta rabu da ni, wa zai kula da ni? Amma yarinyar nan ina lallaɓa ta, ina tuna mata abubuwan da Kaisar ya yi mata na cutarwa, sai cewa ta yi ina ruwana. Lokacin da na gudu na bar na san me ya mata, kuma ai ta yafe masa tunda ya yi mata abin alkhairi. An sha darukan sarabu. Tana nan tana gaya min sai ta rubuta littafi guda akan aljanu saboda Kaisar. Tun ina kishi da aljanin nan na haƙura, da na gane dai duk abu ba jinsin mu ɗaya ba, suka dinga dariya. Asal dai ta shiru, ita zancen ma tsoro ya hau bata. Fadila kuwa ta dinga yi masa tambayoyi akan yadda aka yi zaman nan na ɗauke da ɗa a jikinta, shi kuma uba. Babban abin da ya bata tsoro da mamaki cewa da ya har ciwon ɓarin jiki ya da irin wahalar jinyar da Nana ta yi. Ya dinga misalta masa irin yadda yake ji idan ciwon nan ya tayar masa, inda yake jin kamar ya kashe kansa saboda azaba. Asal da sai ta tsargu, ta kalli fuskarsa, ta ga hirarsa kawai yake yi hankali kwance, ba domin da alamar wata manufa akan fuskarsa ba. Bayan shekara 10. Musin na da shekaru 14 a duniya, na ta kammala karatunta na ilimin magungunan addinin Musulunci. Hamadu ya taimaka mata ta gina katafariyar cibiyar koyar da addinin Musulunci, wata a Agadez, wata a Najeriya. A A lokacin da na yaran ta huɗu din maza, tana sanye da gilas a fuskarta, tana rubuce-rubuce. Hamadu ya kira ta ya ce mata, Asal ce ta kira shi bata da lafiya. Ko za ta tura mata ko Yarima ne idan da wani magani da za a bata kuma a bata. Dan ta ce, "A, me Yarima zai iya yi? Bari na je da kaina." Ko da ta je gidan kuwa, tuni Musin yana can. Nan ta ce, "Amma maimakon ku kira ni ku gaya min, me Musin zai iya yi miki?" Asal daidai shiru, Musin yana kusa da ita, ya ce, "Kawai zuwa ne nima na tarar da ita bata da lafiya." Nan ta ce, "Ina ganin kawai mu tafi asibiti." Nan ta taimaka mata ta canza kaya suka tafi asibiti. Likitoci suka ce tiyata za a yi mata, a cire abin da yake cikinta. Nan ta kira Hamad ta ce masa lallai ya dawo. Tiyata za a yi wa Asal, ana buƙata a saka hannu. Ya ce, "Ki saka, ba zan iya dawowa a yau ba. Sai zuwa gobe Allah ya kai mu." Nan ta ce, "To ai ba zai yiwu ni na saka ba. Ko a kira mahaifinta a waya." Da sauri ce, "A'a, bari na kira Sultan. Kuma ki tsaya ki bayar da oda kawai wani ya zo a bashi ɗana. Idan ba ke ko Sultan ba, babu yadda zan yi na dawo ne." Haka aka yi Sultan ya je asibiti da kansa ba wakilci ba. Ya sanya hannu aka ciro wa Asal jaririyarta. Nana aka fara bawa yarinyar. Ta yi wata irin ajiyar zuciya tare da gode wa Allah, sannan ta kai wa Sultan ita. Ya rungume yarinyar yana kallon ta cike da ƙauna. Ya ce, "Kin ga ikon Allah? Bayan shekaru kusan 20 da aure sai yanzu Allah ya yi ikonsa." Nana ta ce, "Tabbas Allah abin godiya." Abin da ni ta gaya wa Sagir kenan. Ba a cire rai da rahama Allah. Asal na kwance a post of room. Ta buɗe idonta a hankali, ta kalli Nana da take shafa kan jaririyar. Tsawon wannan shekarun babu ta jito arziki a tsakaninsu. Sai dai tun kiran da Sultan ya yi musu nasiha, Nana ta daina hana yaran ta zuwa inda Asal take. Aka sanar da haihuwa Asal, amma aka hana kowa zuwa asibitin da take. ‘Ya'yan Nana haka suka kewaye Asal da jaririyar nan. Wannan ya ɗauka, wannan ya ɗauka. Da kyar suka tafi gida saboda makaranta. Ƙarfe 12:30 Hamadu ya iso asibitin, ya tarar da Nana tana shirya jaririya a cikin kaya. Bakinsa ya kasa rufuwa, ya miƙa mata hannu ta bashi. Nana ta ce, "Ba tukuici babu komai? Zan baki idan muka haɗu." Tana murmushi ta miƙa masa jaririyar. Ta tashi ta ba su guri. Ya ƙarasa kusa da Asal yana murmushi, ya rungumo ta, ya sumbaci goshinta. Ya ce, "Kin ga ikon Allah ko Cherry?" Ta yi murmushi ta ce, "Na gani. Kalli kamar ta ɗaya da Yarima, duka maka suke yi." Yi dariya ya ce, "Ba dole sai kama da ni ba, ni ɗin na wasa ne?" Alhamdulillah, bayan samari da Allah ya ba mu ga ‘yar budurwa. Asal ta ce, "A saka mata Asma'u." Da sauri waiwayo kalle ta, ya ce, "Ba na son wasa. Da gaske nake, na kana son ta da yawa. Ko ita ma za ta ci albarkacin san da kake yi wa rayuwarka, ka so ta sosai." Hamadu ya ce, "Kin gani ba na son rigima. Daga haihuwarki, wucewa ni ba na son ki ne." Ta girgiza kai ta ce, "Ai ba ƙarya ne ba da na ce kana son ta sosai, kuma ta cancanci ka so ta. Na gane hakan bayan da na saurari yadda aka yi ka aure ta, da irin rayuwar da kuka yi da kunnen basira." Da ajiye wannan a gefe, tsawon wannan lokacin na rayu da ci gaba da sanya ran samun haihuwa, da kalamanta da suka bani ƙwarin gwiwa. Lokacin da na dawo gidanka babu daɗewa, cikin dare na tashi fitsari, saƙo ya shigo wayarka, ƙarfe 4 na dare. Na ɗau wayar na duba sai na ga saƙonta ne. Ta ce, "Albishirinka, yanzu na tashi daga bacci, na yi mafarki Asal ta haihu. Ana ta shagali. Har na tashi ina jin abin a jikina da zuciyata. Ko a kusa ko a nesa mafarkin nan zai zama gaske insha Allah. Ka samu mabuƙaci ka bayar da nauyin sadaka. Allah ya tabbatar mana. Kuma idan mace ce sunana za ka saka." Duk da a lokacin da na ga saƙon nan, na cire rai da samun haihuwa. Amma a duk lokacin da na tuna saƙon nan, sai na ji ina ƙara sanya rai. Tsawon shekarar 10 nan wannan saƙon nata yana cikin kaina. Ina jin sa ina fatan Allah ya tabbatar da shi. Babu wanda na taɓa gayawa sai yanzu da nake gaya maka. Bayan haka sanin sirri na da abubuwan da na aikata bai taɓa sanyawa sau ɗaya ta kalle ni ta yi min gori da abubuwan da na aikata ba. Banda barazanar da ta yi min lokacin da na gano matarka ce ita. Kuma bata taɓa yin wani abu na gadara ko makamancin haka ba, saboda ta haihu da kai ni ban haihu ba. Ko na yi yunƙurin sanya wa zuciyata irin wannan tunanin, Hassana da Fadila suna ankarar da ni. Musamman da Fadila ta gaya min, na tana addu'a kada Allah ya sanya mata jin wani abu a ranta, dan ta haihu ni ban haihu ba, balle ta yi wani abu da zai so samun rai. A ƙarshe na san maganin da ka kawo min ita ta sarrafa shi, a kaina ta yi gwajin maganin haihuwa, kuma Allah ya amsa. Babu riba yin adawa da mutane irinta. Rayuwarta take yi kai tsaye ba tare da ƙyashi ko baƙin ciki ba, kuma kasancewa ta tare da Hasna suna ƙara saita ni, saɓanin da da nake tare da miyagun ƙawaye. Na san ba zan taɓa kaiwa ko rabinta a zuciyarka ba, kuma ba zan yi maka dole ba. Iya wannan jihadin na zama da ni da kai ya isa a kira ka gwarzo. Kuma hakan ne hukuncin da ya dace da ni. Kana iya ƙoƙarinka a kaina, amma ni dai ka saka min sunanta.
Ba kuma na yakan dan na burge ku ba ne ko a ce tsirfa bace. A'a. Na yakan ne saboda jin wani sashen na damuwa ta da ta yi kamar tata. Gaba ɗaya jikin Hamad ya yi sanyi sosai da sosai. Ya rungumo Asal a jikinsa yana sumbatar goshinta. Ya ce, abubuwan da suka faru sun riga sun wuce, ki daina dawo da su. Kuma tun farko abubuwan ku ne na kishi da yake damu. Amma tabbas Nana tana da halaye da ɗabi'u na kirki. Ina fatan Ubangiji Allah ya haɗa min kanku gaba ɗaya ya shirya min yarana. Na ta ƙwanƙwasa ƙofa ta yi sallama, suka amsa, ta shigo da kwanukan abinci. Hamad ya ce, wai gida kika je? Eh, na je na ɗauko abinci ne. Mutane na ta so su zo su ga jaririya. Ki ƙyale su, idan sun koma gida a ganta. Har ranar suna Nana bata san sunanta za a saka wa jaririyar ba. Aka shirya gagarumin suna a Agadas. Nana ta yi wa jaririyar nan kaya na alfarma. Kawai da ji Hamad yana gaya wa Zahraddeen wai sunan jaririya Asma'u. Nana ta taras ta ce, Sagid, amma da wasa kake yi ko? Kamar yaya wasa? Da gaske nake. Cikin damuwa ta ce, dan zatin Allah ka yi haƙuri, wannan ai rigima ce. Kawai salon ka ja min magana a garin nan. Shekara da shekaru tana neman abu ta sha wahala ta haihu kuma a saka sunana. To ai ita ta nema hakan ba ni ba. Nana ta girgiza kai ta ce, a'a, ka yi mata fin ƙarfi dai. Asali ba za ta yadda a saka wa jaririyar ta sunana ba. Ni dai dan Allah ka canja. Kawai ya hau dariya ya ce, to ni yaya zan yi muku? Idan kin je gurin sunan ki tambaye ta. Nana ta ce, a'a, ni dai na yafe, dan Allah ka canza mata suna. Ya za ka yi mata haka? Salon kawai ka saka a ƙara tsanata. To ai ni ina son ki, dan an tsane ki ba komai tunda ina son ki. Da gaske na ta fitattake ta ce bata yadda ba, sai da ya ɗauke ta suka je gidan. Asal ta ce, dan na ce a saka wa jariri yake sunan ki shine zaki ce ba kiya so? Kina jin haushi na kenan tun abubuwan da suka fara tsawon shekaru 10. Nana ta ce, wallahi ba haka ba ne ba. Ba na son a yi miki fin ƙarfi ne, a takura miki abin da ba kiya so. Asal ta ce, a'a, ni na ce a saka mata, babu wanda ya takura mu. Nan dai wani bayani kamar da ta yi wa Hammad, sannan ta ɗora da cewa, Nana, ni da ke muna da taban juna da ba zai taɓa yiwuwa na ce sai mun yi mu'amala da juna ba. Amma ina son yaran mu su tashi da haɗin kai, kamar yadda kika kawo da kai kika nuna min yaran ki nawa ne. Ba na fatan a sake samun matsala na rabuwar kawuna saboda mulki ko abin duniya tsakanin yaran mu. Ina fatan zaki saka min takwaraki a cikin siyarima ta sami kyakkyawar kulawa. Kuma ina godiya da dukkanin wasu abubuwa na alkhairi da kika yi min, da ɗaukar damuwa ta taki, duk da ba jituwa muke yi ba. Wani irin farin ciki ya mamaye ta, ta ce, tabbas takwara ta kin haife ta ne amma ni kika haifawa, kuma na yi wannan alƙawarin na sanya ta cikin jerin ‘ya'yana. Ya hayyu ya ƙayyumu Ubangiji Allah ya kawo biyar a bayanta. Asal ta ce, biyar sun yawa ai, yadda shekaru na suka ja ɗin nan, ita ɗin ma na gode wa Allah. Nan ta ce, taskar Allah babu abin da babu, ko ba biyar ba Allah ya ƙaro mana wasu. Shekara yanzu a ce an kusa haifo mana wasu. Na gode sosai da sosai da karamcin nan da kika yi min. Jin sunan da aka saka wa jaririya ya janyo cece kuce sosai da sosai a garin, da ganin kamar ba a yi wa Asal adalci ba. Kwanan wasu na 40 na ta buɗe cibiyar magungunan musulunci. Manyan mutane duk sun halatta, har da 'yan uwan Nana na Najeriya. A daidai lokacin ta kammala rubutun littafinta da ta bincike tsawon shekaru akan aljanu da ilimin ruƙiya da ladabban yinta. A cikin sunayen mutane masu muhimmanci da ta lissafo a cikin littafin, sai da ta sanya sunan Kaisar Giyas. Ko da aka nemi Asal ta tofa wani abu a gurin taron, Nana bata zaci za ta yi magana ba. Amma ta karɓa ta taya ta murna tare da shaidawa duniya akan ta Nana ta fara gwajin maganin haihuwa kuma Allah ya amsa. Nana ta taimaki Nana sosai a ɓangaren magunguna, haka sarkin baka ya halarci taron. Hamad ne da kansa ya gayyace shi. Ya dinga yau Nana dariyar ba a gujewa kaddara. Nana ta murmushi ta ce, na karɓe ta ta hanyar da ya dace ne. Nana ta shiru tana kallon gurin nata. A hankali ta furta, na cika maka alƙawarin ka uban ɗaki na. Ni ma na cika wanda ne miki uwar gijiyata. Na rubuta tarihin gida alƙalamin zinari a cikin kundina na musamman da ba zai ɓace ba. Ta ji tamkar muryar Kaisar a gurin. Idan ta yi sauka akan award ɗin da ta yi da sunansa, ta ajiye a gefe guda. Shukur wannan rashin lafiya da ta yi ta fama da damuwar da take ciki ne ya ajalinta. Yusra ta shiga damuwa da tashin hankali sosai. Sai dai ta rungumi yaran Shukura da waɗanda ta haifa. Jamila ta samu wani jami'in ɗan sanda mai mata biyu ta aura. Allah ya taimake ta ya ware mata gidanta, sai dai tana shan azabar kishiyoyi duk da haka. Ta rungumi sana'arta sosai da sosai. Soyayya ba kan ƙwaƙwalwa ta riga da ta taɓu. Haka mama ta ci gaba da wahala da ita. Allah almusawiru, shekarar Husna 1 a duniya ta sake samun juna biyu. A dole Nana ta ɗauke ta ta yaye ta. Ta haifi yara biyu, mace da namiji. Nana kuma sai a haihuwa ta ƙarshe ta haifi ya mace. Duk da ba wani shiri suke yi ba, amma kan yaransu a haɗe yake sosai da sosai. Nana tsaye take akan tarbiyya da kuma ilimin yaran, musamman na addini. Hatta garin Buda sai da suka amfana da Nana.
Dan ta sai filin da kukan Lanti take. Filin da kukar da aka yi wa Lanti girka, aka buɗe Islamiyya. Sannan duk shekara suna samun abin alkhairi na kayan masarufi, musamman da azumi. Umar da ta aurar da ƙannanta mata, Imrana bayan ya kammala karatunsa, ya zama sa a Faransa. Sai da nan ta matsa masa da batun aure, sannan ya ce ta samu masa duk wanda ta yi masa zai aura. Suka rayu cikin kwanciyar hankali da son juna. Ta samu kulawa da tsantsar soyayya daga miji, yaransu gaba ɗaya suna matuƙar santa da ƙaunarta. Husna kuwa tamkar babbar 'yan nana, yayin da Yarima yake ɗan gurin asal. Ta shiga cikin matan da aka sanya sunansa a kundin tarihin Agadas. Ta rayu cikin aminci da nutsuwa. A rayuwar da sai da ta so yanke tsammani saboda gwagwarmaya, sai ɗan sauran ƙalubale da faɗi tashin rayuwa da ba a rasa bawa da shi ba. A hankali ya ajiye zuciya ya kalli matashin da yake zaune yana sauraron sa, ya ce, ka ji labarin Gimbiya Asma'u. To kai ma shigen abin da ya faru da su ne yake shirin faruwa da kai. Ɗaya matashin ya ce, Allah ya min tsari, idan kuma ni ban taki irin wannan sa'ar da Nana ta taka ba fa. Lallaɓawa zan yi na badare na gudu, sai ta koma bin wani. Haka kurin mahaukaciya ta liƙe min da dinga bina. Ɗayan ya kwashe da dariya ya ce, don Allah kar ka yi haka. Yau wuni ta yi a ƙofar gidanku, an ba ta abinci ta ƙi ci. Yaya kawai take faɗa, don Allah ka je ka ba ta abinci kamar ma ba ta da lafiya. Kai wallahi ba zan koma ba, hauka ake yi? Idan ta gaji ta ƙara gaba ta nemi wanda za ta yi. To fa, ko su kuma wannan matasan su waye? Waye wannan aka ba wa labarin Buzu da Nana? Shi kuma wace mahaukaciya ce take bin sa? Sai mu tara a gaba cikin jerin littattafan da za mu zo muku da su. Daga alƙalamin nan kusa ko a gaba. Waɗanda suka gaza juriya a farkon littafin, da ganin na matsa rayuwar Nana a farko, ina fatan a ƙarshe kun fahimci abin da nake son ku fahimta. Ba kowace addu'a Allah yake karɓa a take ba, yakan jinkirta wa bawa, ya amsa masa lokacin da ya fi dacewa. Annabawan Allah misali ne akan mu. Har kullum ina fatan za mu dinga kamanta wasu darussa da muke karantawa a littafi da rayuwarmu ta zahiri. Hakan ne zai sanya a ɗauki gyararrakin da ya kamata. Tamut bilhamdulillah. Komai nisan dare gari zai waye. Allah ya kawo mu ƙarshen wannan littafi lafiya. Dukan yabo da godiya da jinjina da kirari su tabbata ga buwayen sarki gagara misali da ya bani aran rai da lafiya na kawo wannan littafin bayan shafe tsawon shekara 2 ina bincike a kansa. Ina roƙon Allah abin da ne na kuskure ya yafe mu. To, in tsakar gida. Dan muka zo ƙarshen wannan labari na Buzu wanda marubuciya Aisha Kul ta rubuta. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya sa mu yi amfani da shi. Kuskuren da aka yi kuma Allah ya yafe. Wannan labari shine na bakwai da muka karanta a cikin jerin littattafan da muka karanta a cikin wannan gasa, amma Allah da ikonsa kuma shine na tara a karewa. Kasantuwar labarin ya zo da tsayin da zan iya cewa duk cikin gasar babu labarin da ya kai shi tsayi, wanda shine ya kawo mu har sai yanzu muka kawo ƙarshen sa. To da fatan masoyan wannan marubuciya da kuma inda labarin ya ƙayatar da su za su je su yi mata like a kashi 10 farko idan har ba su yi ba, ga waɗanda suka yi kuma sai su taya ta da fatan alkhairi. Da fatan Allah ya ba mu nasara. Yanzu labarin da zai shigo bayan wannan labari ya kasance ba a cikin gasa ba, domin a ƙarshen labarin da muka gama karantawa na ƙawa zuci, muka ba da sanarwar sabon labarin da zai shiga a madadin gasa. Muka ba da sanarwar sabon labarin da zai shigo, wanda shine na ƙarshe kuma a yau ya fara zuwa, wato abin da ke ɓoye. Da yadda Allah kuma za mu ci gaba da kawo muku labarai wanda ba sa cikin gasa a cikin dai wannan tasha, wanda tambarin fitattun ƙarshen shekara shine zai bambanta labaran da suke cikin gasa da wanda ba sa cikin gasa kafin mu kai ga ƙarƙare gasa. Wanda za mu duba a cikin tarin labaran da aka turo mana wa'inda gasar nan ta hana mu karanta su. Wanda ba da jimawa ba za ku ji ni da sabon labari. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida. Tsakar gida.